Cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa wani sabon binciken masana ya gano cewa a duk shekara akwai mutane fiye da 80,000 'yan Najeriya da ke buƙatar a yi musu tiyata a zuciyarsu. Yayin da shi kuma wani binciken ya gano cewa adadin mata da ke fama da matsalar yoyon fitsari na ƙara ɗaga lamba.
To fa.
Can kuwa a yankin ƙaramar hukumar Gwaram wani hatsarin motar dabbobi ya yi silar silwantar rayukan mutane da dabbobi da dama.
Guda 18 gaba ɗaya suka ƙone kurmus.
A gabar da su ma marayu ke rayuwa cikin azumi akan kila wakala.
Za a kai kamar mutum biyu haka da suka zo.
Yau ma za mu kawo muku rayan da kuka aiko mana, sannan akwai ci gaban labarin Shukura da Alawiya tare da GI Suleimanu. Akwai bitar likitoci kan cimakar azumi. Sai a biyo mu sannan a hankali don jin gundarin abin da shirin ya kunsa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani har da fara da bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara natsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma mabiya masabar wannan shiri, cewa mafi mahimmancin abin moro ga kowane bawa shine lokaci, la'akari da cewa shi lokaci da shine ake amfani wajen bauta Allah, soyayyar annabi, biyayya ga iyaye, kyautata al'umma, yin sadaka, jumlatan kana iya cewa ayyuka na gari gabanin cimma wa'adi kenan. Shi yasa muke shawartar ƴan uwa cewa a yi amfani da lokaci akan lokaci, gudun kada lokaci ya ƙare mu wayi gari a wani lokaci da za mu buƙaci lokaci, kuma a ce mana lokaci ya ƙure, sai dai lokacin girbar abin da kai a lokacin da ya shuɗe. Da fatan al'umma za dai a ci gaba duba da mai ganin don gujewa yin kitso da kwarkwata. Kuma a yau bari mu faro shirin na yau da gobe daga gidan marayu da ke nan birnin Dutse. Gidan marayun da masu ƙananan shekaru ababen tausayi suka fi yawa, la'akari da cewa azumi ya fara yin nisa. Kafin ƙarasawa gidan marayun, kalmar maraya abu ne ba ƙarami ba, ko da shi annabin manzon tsira ɗan Aminatu ɗan Abdullahi shi ma a maraici ya taso, da yake shi maraici ba shi ke nuna ba za ka zama wani abu a rayuwa ba. Haka Imamu Shafi'i da Imamu Bukhari, manya-manyan malaman addinin Musulunci, su ma kamar yadda bayanai suka rawaito, a maraici suka taso, wadda kuma shi maraici a yau shine fiyayyen halitta tunda aka halicci duniya baki ɗaya. Ɗazu-ɗazun nan da safiyar Litinin ɗin nan muka kai ziyara gidan marayu, zuwan muke da wuya, muka tarar da yara da dama, ciki har da masu shekaru 12, 13 zuwa 14 da suka fara datawa, wadda kuma suke da ƙoƙarin ɗaukar azumi. Uwar marayun ta Dutse, mun yi magana da ita domin jin irin halin da marayun suke ciki, musamman a yanayi irin na azumi.
Sunana Malama Fatima, uwar marayun Dutse. To gaskiya alhamdulillah yara dai muna cikin ƙoshin lafiya. Kasancewar yara ƙanana ƙanana muke da su, ga sanan dai ba su kai ga su yi azumi ba, sai dai yan manyan kaɗan sukan ɗauka, shi ma ba iya kaiwa rabi. Amma dai alhamdulillah tunda kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Daga wani farkon fara azumi zuwa yanzu, kun samu wani taimako ne daga mutane?
Eh, an ɗan samu gaskiya, ba laifi, wasu kan ɗan zuwa ko dai kaɗan ne, tunda shi Allah ba ruwan shi da kaɗan ko mai yawa, ko ma duka daidai ne. So wasu dai ana iya ƙoƙari gaskiya, alhamdulillah.
Mutum nawa ne suka zo?
Za a kai kamar mutum biyu haka da suka zo. Kuma mun san so ban taɓa ne, kila wasu na so su zo nan gaba.
Mama.
Shekarar ki nawa?
12.
To, kin yi azumi?
Eh.
Guda nawa kika yi?
Biyu.
Ya sunan ki?
Sunana Khadija.
Shekarar ki nawa?
12.
Kina azumi?
Ina azumi.
Guda nawa kika yi?
Biyu.
To Allah rufa asiri. Mu koma a yankin ƙaramar hukumar Gwaram da a cikin hutun ƙarshen makon nan muke samun labarin cewa wani mummunan hatsarin mota ya yi sanadiyar rayukan mutane biyar baya ga tarin dabbobi da suka doshi guda 18. Silar hatsarin ta kai ga waɗannan dabbobi sun rasa rayukansu baya ga masu jikkata da su kuma labarin da ake gaya mana ya rawaito cewa suna asibiti a kwance. Ga wani shaidar gani da ido zai yi magana.
Yauwa, sunana Ashiru Usman Sabuwar Gwaram, ina kiranka daga nan Sabuwar Gwaram a Gwaram Local Gamma. Wallahi Malam Bashiru, wata mota ce ta taho daga Taraba. Ka san Sabuwar Gwaram kan junction ne. Akwai hanyar da ta tafi Maiduguri, akwai wacce ta fito daga Kano, akwai kuma wacce ta tafi wanda ta hanyar Basirka ta wuce ta tafi har Taraba can. To irin J5 ɗin nan ne haka da suke ɗibowa shanu a ciki. Ana yi mata gado guda biyu, akwai gado a sama, akwai gado a ƙasa. Sai a ɗaure 'yan marakan shanu haka sai a dinga sawa. To irin wannan ne wallahi ta taho ta zo ta wannan kan junction ɗin da ya taho Kano da wancan da ya tafi Azare, kawai sai ta fashe.
Da tayar motar ta fashe, shi yasa sai kan motar ya ƙwace daga hannun direba, kawai sai ta shiga education. Akwai tsohuwar education a nan, to wallahi ta shiga, ta je ta fasa wani block na glass haka, motar na ta kama da wuta, inda dama ka san ita matsalar ta a wani injin ta a gaba yake kuma yana tare da tankinta. To ta kama da wuta, wallahi shanun nan dai guda 18 gaba ɗaya suka ƙone kurmus, da tinkiya guda ɗaya haka, wanda akwai mutane a ciki, mutum biyar dai haka dai sun mutu, mutum ɗaya ya fito ya gudu, har yanzu ba a san ina yake ba. Mutum ɗaya dai wanda ya tsira yana nan, shine ma aka samu aka har hada aka je aka sallaci waɗancan ɗin. Gigi cewa yayi ne, menene yayi haka, kawai ya farmatsa cikin jeji, har yanzu ma dai ba a san ina yake ba. Mun idar da sallah kawai muka ga hayaki yana ta tashi, yana ta tashi, muka ce kai, ba mu san dai me a wajen nan ba. Da muka zo muka gani wannan wanda yake ta magana yana ta ihu a taimaka masa, a taimaka masa dai haka dai aka, kafin mutane su zo su cika wajen, wallahi wutar ta zo ta mamaye su gaba ɗaya dai, wallahi abin da ya ba can gari.
To Allah ya rufa asiri. To yanzu sai wani binciken masana da suka gano cewa a nan gida Najeriya cikin kowace shekara akwai zunzurutun mutane da suka doshi 80,000 da ke tsananin buƙatar tiyatar zuciya. Wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram yana da ƙarin bayani kan wannan bincike.
Ƙungiyar ƙwararrun likitocin zuciya da jijiyoyin jini ta Najeriya ta ce fiye da 'yan ƙasar 80,000 ne ke buƙatar tiyatar zuciya a kowace shekara. Shugaban ƙungiyar Dr. Obi Onakpoya shi ne bayyana haka Abuja, babban birnin ƙasar, a lokacin taron ƙungiyar na shekara-shekara. Ya ce cututtukan da ke da alaƙa da zuciya da jijiyoyin jini ne ke kan gaba wajen haddasa yawan mace-mace fiye da kowace cuta a duniya. Dr. Onapoya ya ce yara 8 cikin kowane 100 da aka haifa na ɗauke da cutukan da suka shafi zuciya. Ya kara da cewa a Najeriya fiye da yara 55,000 ne ake haifa da cutar zuciya a kowace shekara. Shugaban ƙungiyar likitocin zuciyar ya ce a shekarar da ta gabata mutum 212 ne kaɗai aka yi wa tiyatar zuciya sakamakon tsadar tiyatar da sauran matsaloli. Dr. Onapoya ya ce ƙungiyar ta sha yin kira ga hukumomin ƙasar da su yi dokar da za ta sauƙaƙa yin tiyatar zuciyar, da yadda a cewarsa masu ɗauke da jinyar za su samu sauƙi wajen zuwa asibitocin gwamnati da masu zaman kansu domin yi musu tiyatar.
To madalla, a nan ma dai wani binciken ne ya gano cewa matan da ke fama da matsalar yoyon fitsari a Najeriya sun doshi 800,000. A cewar binciken kuma, mafi rinjayen matan da ke da wannan larura arewacin Najeriya suke a zaune. Da wannan mu je ga batun kidaya da hukumomi suka ci ɗamara irin ta gaɗa domin aiwatar da kidayar mutane da muhallinsu a nan Najeriya, da tuni lamarin yayi nisa. Idan mai sauraro bai manta ba, tun a shekara ta 2006 aka yi wannan kidaya, kimanin shekaru 17 kenan a yau. Amma a wancan lokaci kidayar rahotanni da aka wallafa ya ce akwai mutane miliyan 140 'yan asalin Najeriya. Da hakan ya sa ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa Najeriya za ta wuce ƙasar Pakistan da Brazil da kuma Indonesia, ciki har da Amurka, a yawan al'umma nan da shekara ta 2060, ganin yadda al'ummar ƙasar ke ƙaruwa. Akwai Comrade Musbahu Basirka da muka yi magana da shi tunda yana cikin alhaku a wannan karan. Ko menene tasirin yin ƙidayar ta fuskar makomar al'ummar ƙasar?
Kana iya cewa ƙidaya da ake shirin yi a wannan shekara nan da ƙasa da watanni 2 masu zuwa ba ƙaramin abin ci gaba ba ne, kuma babban abin tarihi ne, abin da ya kamata a ce an yi tuntuni kenan. Domin idan za ka iya tunawa, tun daga shekara ta 2006 ba ƙara yin ƙidaya za ka ce ba sama da shekaru 17 da suka gabata. Hakika yin wannan ƙidaya a wannan gaba ba ƙaramin abu ne mai cikakken muhimmanci ba, wanda yake da fa'ida da yawa gaske. In kai la'akari da tasiri da kuma irin alfanun wannan ƙidaya wadda ake kira da ƙidayar gidaje da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya, ma'ana population and housing census, abu ne mai cike da fa'idar gaske, wanda yana ɗaya daga cikin mahimmancin shi shine amfani da wannan bayanan da za a samu wajen tsara tsare-tsaren ci gaban al'umma, musamman daga ɓangaren gwamnati da sauran hukumomin da suke zaman kansu. Bayanan da za su samu daga ƙidaya ko hukumar ƙidaya ta ƙasa da za a yi zai fayyace yadda za a shirya al'amuran da za su taɓa rayuwar al'umma, kama daga shirye-shiryen jin kai, samar da abubuwan more rayuwa da abubuwan ci gaba, hanyoyi da tituna da harkar wutar lantarki da ma sauran nau'ika na ci gaba wanda ba za su iya fasaltuwa ba. Kuma babban abu mafi muhimmanci al'umma su sani shine Ba da gudunmawarka wajen tabbatuwar wannan kidaya, kuma ka tabbatar da an irga da kai, kuma an irga duk wanda ka san ya cancanta a irga shi.
To yanzu sai fannin mu na shan ruwa, inda muke leƙawa majalisun da al'umma ke taruwa domin yin buɗe baki. Ga rahoton da muka zo muku da shi a yau. To Allah ya sa mu dace, yanzu sai neman taimako.
Assalamu alaikum. Sunana Salamatu Ibrahim, Rumport, a ɗaya Local Government. Na gama makaranta secondary school Government Girls Famfo 10. Allah ya jarabe ni da rashin gani. Yanzu so nake a ɗau nauyina na karatu, a siya min abin karatu braille ɗin nan. Ina so in tafi gaba da secondary. Allah ya taimaki wanda zai bada. A taimaka, na kasa ba kasawa ba, ina so in yi karatu. Allah ya wuce mana gaba.
To Ubangiji Allah ya datar da mu. Mu je ga fannin mu na tsarabar azumi tare da Malam Babba.
وادعوا للمنان عند وقت الفطر، الدعاء مجاب ما يريد والعصر السحور بركات، وقوموا وقت السحر وراغبوا الغيور للسلام يا عمري، مرحبا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 10 na ƙarshe na watan Ramadan lokaci ne wato mai tarin albarka, lokaci ne mai falala, lokaci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tare abin da ya shafi shimfiɗarsa, ya tare a masallaci domin gudanar da gagarumar ibada, jajircewa wacce take mai kauri. Wannan 10 na ƙarshe da musulmi suke ciki, wato su sani wato suna da wata falala daga Allah subhanahu wataala da Allah ya yarda rayuwarsu ta kai wannan lokaci. Su daure su yi amfani da wannan dama da Allah subhanahu wataala ya bayar domin neman yardar Allah subhanahu wataala da kuma neman gafararsa. Daga cikin ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato ya dimanci har a cikin Ramadana ko kuma wajen Ramadana, na daga ciki abu mai sauƙi wato shine yin asuwaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ji Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'amarinsa gabaki ɗaya a kowane lokaci, a kowane yanayi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin aswaki. Ga Ubangiji subhanahu wataala kuma na yin rantsuwa da cewa la khulufu famil sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Wallahi hamamin bakin mai azumi, saboda yana azumi wani hamami ke fitowa daga kwaroron bakinsa, to wannan ya fi daɗi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da turaren almiski. Amma mu sani ‘yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san da wannan hadisi wanda shi da kansa yake bayyanawa, amma ya dimanci yin aswaki da safe ne ko da rana ne ko kuma da yamma ne. Mu dage da yin aswaki, sunnar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam, baya nufin zai kore wannan hamamin bakin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so na mai azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gaida Malam Babba, yanzu sai likitanmu Dakta Abubakar Haruna a fannin mu na makar mai azumi.
Likitoci sosai kun daure, malamai kuma sai kun tashi.
Yau za mu yi magana akan masu ciwon shiga wanda ba laifi bane ba kuma matsala bane, za su iya yin azumin su. Domin masu ciwon shiga ya danganta da yanayin ciwon ko ƙarfinsa, domin akwai wanda zaka ga cewa ana musu allura ma magani baya musu. So akwai lokacin da za a ce idan an za su ci abinci, in an yi gwaji, wani lokacin har ana musu gwaji ma bayan sun yi allura wannan, domin allurar wannan takan sa irin ta narkar da wannan sinadarin da bada na insulin amin mutum damar glucose din ya yi yawa a jiki, to in aka ba su allurar insulin din wannan za ta rage ƙarfin wannan shi glucose din da yake jiki. Saboda haka a wannan yanayi na azumi mutum zai iya yi maybe idan a ce awa 12 ne tsakani lokacin da aka zo aka yi buɗe baki, idan aka yi gwaji shikenan. Zan lokacin da aka zo kuma yin sahur ma haka, mai ciwon siga ba shi da matsala wajen yin azumi, matuƙar ga lokacin da aka ba shi yanayin abincin da aka ce ci, ana yin wannan minti 15, 20 ya zo abincinsa babu matsala, an yi allura ya zo ya ci abinci shikenan. So matsalar shine daman mai ciwon siga shi siga ne yayi yawa a jikin shi, wanda sinadarin wannan Da yake rage ƙarfin suga a jiki, mai yiwuwa shi mutumin wannan jikinsa baya samar da wannan, so sai an taimaka masa da yin allura wani. So wannan ba matsala bane, ba zai shafi azumin shi ba, zai iya azumin shi lafiya kalau. Abin da ya kawai shine lokacin da ya azumi, so akwai allurar da ake yi, shine ana yin wannan sai ya ci abincin shi, domin idan ba a ci abinci bane to allura kuma za ta iya danna sigan yayi ƙasa ƙasan da har ya wuce kima. To wannan kuma yakan sa ma har mutum ya suma, domin akwai yanayin sigan da ake so a jikin mutum, idan har yayi ƙasa matuƙa so shi ma matsala ne, idan kuma yayi sama shi ma matsala ne. To wannan insulin ɗin shi yake daidaita yanayin sigan da yake jikin jini na mutum.
A gaida Dr. Abubakar Haruna. Daga fanninmu na babu maraya sai rago, Sabiu Abubakar Garba ya shirya inda zai ƙara ɗorawa kan tarihin marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi na 19.
Haka dai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da rayuwa a ƙasar Singapore ta dalilin wancan taro, inda har wata rana da yammaci gwamnan jihar Jigawa na wancan zamani ya gayyace shi zuwa wata liyafar cin abincin dare lokacin da ya ziyarci ƙasar ta Singapore a yayin da yake kan hanyarsa ta komawa daga ƙasar Japan, inda a lokacin liyafar ne gwamnan ya buƙaci marigayin sarkin mai rubuta wasiƙar neman afuwa ga shugaban Najeriya na wancan lokaci Chief Olusegun Obasanjo, buƙatar da ta ƙona ran marigayin sarkin matuƙa, musamman bisa la'akari da cewa bai da masaniyar aikata wani abu da ke da aibu ga shugaban ƙasar a wancan zamani. Jim kaɗan bayan fitar waccar buƙata daga bakin gwamnan ne kuma sai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ce da shi ko kaɗan bai yi wa wancan shugaban ƙasa wani laifi ba, ballantana ya nemi afuwarsa. Sannan ya ce bai san komai kan abubuwan da suka faru a birnin Dutse a wancan lokaci ba, ba shi ne ya shirya taron ba, kuma bai gayyaci ko da mutum guda domin halartarsa ba. Amma gwamnan ya tubure lalle sai marigayin sarkin ya rubuta waccar wasiƙa. Lamarin da ya sanya sarkin Dutsen na 19 ya ce da gwamnan ɓaro-ɓaro ya kwammace komai ya faru da shi akan ya amsa laifin da bai aikata ba. Haka dai aka tashi daga waccan liyafar cin abincin dare cikin wani yanayi da marigayin sarkin ke tsammanin gwamnan ya gamsu da dalilansa na kin rubuta waccar wasiƙa, amma ashe ba haka lamarin yake ba, domin kuwa tuni gwamnan ya kira shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Jigawa na wancan lokaci Ibrahim Manzo ta wayar tarho cewa ya umarci dan uwan marigayin sarkin, wanda kuma shine babban dan majalisar sarki, da a buga buƙatar neman afuwar ga wancan shugaban ƙasa a jaridun wannan ƙasa a madadin masarautar Dutse. Inda nan da nan marigayin sarkin ya kira dan uwan nasa da wasu daga cikin 'yan majalisar da kada a rubuta waccar buƙatar neman afuwa, amma nasara ta gagara sakamakon tasirin gwamnati, lamarin da ya sanya wani ya kira shi cewa ya ga rubutacciyar buƙatar neman afuwar a jaridar Daily Trust bayan kwanaki kalilan, kafin daga bisani a baiwa marigayen sarkin izinin komawa gida a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2005 bayan shafe fiye da makonni 4 a ƙasar ta Singapore. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
A gaida Sabi Abubakar Garba, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana akan lambar mai 081 449 03333.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin yau da gobe, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ta tashi lafiya. To ni da shawara zan ba mu ga 'yan uwa matasa, abokai na, wasu yayuna wanda muke zuwa kallon bal. Kiya in ka duba ka ga wannan watan albarka da ya zo. Ya kamata mutum ya dage sai da hankali ya abin da ya kamata, saboda za mu je gidan kallon bal mai awa 1, wani san awa 2 a banzan bazara, kuma akan kuɗin muke jami'a muke biya. Amma ibada wacce bata wuce minti 30 ba sai ku suna kin yi. Gaskiya kamata mu tashi yin gyara gaskiya. Sako daga Ahmad Salisu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Freedom Radio, mai magana Abdullahi Sale da ke garin Ramalo, karamar hukumar Gwaram. A hakikanin gaskiya, wannan bawan Allah wanda yake neman taimako albarkacin wannan wata mai alfarma, ina addu'ar Allah Ubangiji ya sa a duba halin da yake ciki a taimaka musu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. To fa lalle malam direba. To ai shi likita ba shi ke ba da rayuwa ga al'umma ba. Shi dai yana kula da majinyata ne da kuma ba su kulawa ta musamman. Duk mutumin da kaga kwanansa ya kare, to dama Allah ya rubuta iyakacin numfashinsa kenan.
Assalamu alaikum filin shirin yau da gobe na Freedom Radio Dutse, sunana ta nemi ina zangon Buji daga nan karamar hukumar Dutse. Ina amfani da wannan dama domin yi wa waɗanda suke taimakon marasa ƙarfi, suke taimakon mabukata a wannan wata na Ramadan da abinci da sukunu da kuma kuɗaɗe, har da Ubangiji ya biya su da alkhairi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, mai magana Sa'adu Umar Aliyu daga nan Wudil. Fatan dai an sha ruwa lafiya a Freedom Radio. Ina muku fata alheri. Malam Babba Alsaka mai gina aljanna Firdaus Biliyamin da kai da Basir Rabi Kudai. Kuna yi mana jin daɗi, Allah ƙara basira, Allah ɗaukake Freedom Radio jihar Jigawa. Kwana lafiya.
To madalla, yanzu gajiya Suleiman a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa da ci gaban labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan an sha ruwa lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mun tsaya a daidai lokacin da Malama DJ da ‘yarta Shukura suna cikin raɗaɗi da ƙuncin rayuwa akan halin da rayuwarsu take gudana a cikin wannan gida. Sai ga Alawiya ta zo tana cin tsire a cikin takarda, kuma da alama Malam da shi ne ya shigo da shi. Alawiya ta zauna a gaban Shukura. "Kinga, tsire ne nake ci kuma ya ƙare, sai dai yaji idan kina so." Shukura ta girgiza kai, "A'a, Alawiya, ki bar shi, na gode." Ta tsiya tana dariyar mugunta, saboda ta san abin da ta shirya akan abincin da Malama Dije ta shirya wa mijinta a wannan rana. Ta miƙa wa Malam Mai Dashi buta yana wanke hannu zai fara cin abinci. Malam Mai Dashi yana wanke hannu sai ce, "Ta tsiya, da Allah ki ɗan sa hannu ki tsotsi miyar ki ji, mu ji ko ta yi daɗi tun kafin da fara cin abincin." Ta tsiya duk da ta san irin sharrin da ta riga ta ƙulla, amma sai ta basar ta tsoma ɗan yatsanta guda ɗaya a cikin miyar, sannan ta sa a baki cikin wani salo na sharri sai ta kurma ihu, "Wayyo haƙori na!" Malam Mai Dashi ya juyo a firgice, "Me ya faru? Me ya faru?" Ta tsiya ta ce, "A'a, ba a bakina ba, kai ma ka ɗanɗana miyar ka ji da bakinka." Malam Mai Dashi ya gutsiri laumar tuwo ya tsoma a cikin miyar ya kai baki, sai ya furzar yana kuskure bakinsa da ruwa. Ta ta ce, "Malam, wai mai kaiwa wannan matar take ƙoƙarin kashe ka?" Malam Mai Dashi ya ce, "Hakika wannan gishiri da saninta ta zuba shi a cikin miyar, amma ba kuskure bane." Ya tayi tsaye baya tunanin komai balle ma yayi bincike, ya ce, "Ta tsiya, ki biyo ni, yau zan yi mata hukuncin da ya dace da abin da ta aikata." Suna zuwa sai suka tsaya a wajen da su Alawiya da Shukura suke zaune suna cin abinci a karo na farko. Malam Mai Dashi ya ce, "KDJ, KDJ, munafuka fito, Allah ya kama ki."
To a gaida jiyayi. Mai sauraro, duka duka a nan wannan shiri ya kammala, madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada, Basiru Rabi Kuɗe ke addu'ar Ubangiji Allah ya karɓe ibadunmu ya kuma samu waye gari lafiya.